قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
إذا وضعت الجنازة فاحتملها الرجال على أعناقهم، فإن كانت صالحة قالت: قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت: يا ويلها أين يذهبون بها، يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان، ولو سمعها الإنسان لصعق. رواه البخاري. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Lahadi, 23 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan Mars, miladiya shekara ta 2021. Hadisin mu na yau: عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وضعت الجنازة فاحتملها الرجال على أعناقهم، فإن كانت صالحة قالت: قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت: يا ويلها أين يذهبون بها، يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان، ولو سمعها الإنسان لصعق. رواه البخاري. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Abu Sa'id al-Khudri, sunan shi Sa'adu bin Malik bin Sinan al-Ansari, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Abu Sa'id al-Khudri shine rawaito, yace manzan Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce: idza wudi'at al-janazatu fahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim. Yayin da ainihin aka shirya jana'iza, aka shirya ainihin gawa, aka mai ainihin likafani, mazaje suka ɗauke shi akan ainihin akan kafaɗinsu, ma'ana za a kai gawan na wajen ainihin kabari. Fa in kanat salihatan qalat, idan wannan gawar ya kasance gawa ce ta ainihin mutumin kirki, to gawa za ta zanki cewa: qaddimuni qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni, ma'ana ku gaggauta kai ni wajen ainihin kabari na. Wa in kanat ghayra saliha qalat: ya wailaha aina yadhhabuna biha. Idan kuma gawar ta kasance gawa ce wadda ba ainihin ba na mutumin kirki ba, to gawa za ta zanki cewa ainihin kai cona, ina ne za su tafiya da ni, ina ne za su tafiya da ni, ma'ana yana kuwa, yana ainihin faɗin wannan. Yasma'u sautaha kullu shay'in lil insan, wannan sautin ainihin na wannan gawar komi na jin wannan sautin, sai fa dan adam kadai ne bai jin wannan sautin. Walau sami'aha al insanu la sa'iqa, shi ma dan adam da ya ji wannan sautin, manzala sassan ke cewa da ainihin sai ya some. Ma'anar hadisin kenan a taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance lokaci zuwa lokaci yana yi ma ainihin sahabban shi tunatarwa tare da yi musu ainihin wa'azi akan al'amari na ainihin mutuwa da kuma kabari da abin da ke cikin kabari da abin da ke bayan ainihin wannan, domin ainihin su shirya su gyara. Kenan a cikin wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba sahabbai labarin cewa ainihin gawa, kowace irin gawa ce, inda aka ɗauke ta ɗayan biyu ne. Idan ya kasance gawar mutumin kirki ne, to zai zanki cewa: qaddimuni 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 qaddimuni, ku gabatar da ni, ku gabatar da ni, ma'ana ku gaggauta kai ni ainihin makwanci na. Idan kuma ya kasance gawa ce wadda ba na mutumin kirki ba, wannan kuma zai zanki ihu da kuwa yana kira: kai cona, ina ne za a tafiya da ni. Kenan yan uwa, abin da ke wajibi a kanmu shine ainihin mu shirya. Mutuwan nan fa ainihin tafiya ne wanda yake babu wanda ya sai ya ce na fasa wannan tafiya, babu. Duk wani mai rai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alƙawarin cewa duk mai rai sai ya ɗanɗana abin da yake ake ce ma ainihin mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkanin ainihin ma'abocin lumfashi sai ya ɗanɗana abin da ake ce mutuwa. Kenan babu wanda ya sai ya ce ni wannan tafiyar ta zuwa ainihin ga kabari, zuwa nan ainihin mutuwa, ni na fasa, ban isa ba in ce na fasa ba. Hakanan kai ma, hakanan ke ma, babu wanda ya sai ya ce ainihin ya fasa. Kenan abin da ke wajibi a kanmu shine mu shirya, tunda mun san cewa wajibi ne dole sai mutuwa ta ɗauke mu. Sannan kuma dukkaninmu kowa ya san cewa babu wanda ya san lokacin da ainihin mutuwan nan za ta sallama mishi. Kenan abin da ke da wajibi a kanmu shine mu shirya mu jirayi mutuwa, mu shirya ta ainihin hanyar aikata ayyuka na ƙwarai, ta hanyar ainihin tuba da ainihin barin saɓani da zunubai kala-kala. Mu yi tuba na gaske, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ainihin komawa na gaskiya, taubatun nasuh.
A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Akthiru zikra hadimal ladhati", ko yawaita ainihin tuna abin da ke rushe ainihin jin daɗi, ma'ana mutuwa. Duka ainihin yayin da komin jin daɗin da mutum yake ciki, idan ya tuna mutuwa zai ga cewa ashe rayuwar nan akwai kunci a ciki. Haka nan kuma komin tsananin da mutum yake ciki a wannan duniyar, idan ya tuna cewa ainihin akwai mutuwa, zai ga cewa ashe yana cikin faɗi, ashe yana cikin ainihin yalwa. A wata rana wajen ainihin jana'iza wani sahabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamna ainihin gefen kabarin.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, yana zub da hawaye har sai da ainihin ya jika ainihin geman shi, har sai da wannan hawaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jika wannan ƙasar da ke wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masahabbai: "Limisli haza fa'iddu." To saboda fa irin wannan sai ku shirya, saboda ainihin irin wannan rana da ke tafe, cewa kowa sai an kawo shi wannan wuri kamar yadda aka kawo wannan kenan. Don haka kowa ya shirya, kowa ya shirya ta hanyar ainihin aikata ayyuka na ƙwarai, ta hanyar tuba da barin saɓonni kala-kala, mutum ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala komawa na gaskiya. Mutum ya shirya ya jira mutuwa. Mutuwa ainihin ba ta ma kowa ainihin uzuri, ba ta ma kowa ainihin jinkiri idan ta zo. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin ainihin bayin shi nagari wanda suke yayin da za a kai su wajen kabarin su suna cewa: "Qaddimuni, qaddimuni." Allah ya samu daga cikin masu sauraron magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa da gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Ader TV.
To shi kenan.